Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Aure yaƙin mata, wani magidanci ya shiga ruɗani bayan da ya ragargaza matarsa ta aure ya kuma kareraya ta har guri biyar, baya ga caccaka mata almakashi a wasu muhimman sassa a jikinta. Ita ko ta matar ta ɓargaza ta yi wa ɗan hayar gidanta, inda ta tafasa ruwa da barkono ta kuma watsawa ɗan hayar a jikinsa. Lauyoyi na roƙon kotu kan ta bayar da belin wata mata mai tsohon ciki wacce aka kai ta gidan gyaran hali bisa zargin kashe maƙociyarta. Yanzu haka ma dai matar fa ta haihu a kurkuku. Matan da ke gabatar da shirin nan na mata a yau sun ziyarci hukumar Hizba domin neman ɗauki bisa yawan sukan lamirinsu da ake yi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne daga birnin Zazzau, inda yanzu haka wata matar aure ke cikin wani mummunan yanayi na shajaran majaran, bayan da ta yi kukan cewar mijinta ne sila, domin shi ne ya fusata ya ragargaza ta tare da ji mata karaya har biyar a hannuwanta. Rahotanni sun bayyana cewar dama can akwai wata jiƙaƙƙiya tsakanin Sa'adatu Habibu mai ɗauke da tsohon ciki wata 8 da kuma mijinta Abdulkadir Yusuf, wanda yake zargin matar tasa na yi masa gani-gani ko gaishe shi ma wata majiya ta ce wai ya ce ba ta yi. Shine a wannan dare ya yi mata wannan aika-aika, kamar yadda Sa'adatun da ya ta shaida mana bayan wannan karaya biyar da mijin nata ya mata, ya kuma yi amfani da almakashi inda ya ringa caccaka mata a muhimman sassan jikinta, kamar da yadda ta yi mana ƙarin haske.
Ya ce mun ai ni dama ni munafuka ce, dan uwana ba su faɗa mai ba, ni ba musulma ba ce, wai dama duk sallan da nake na munafunci ne. Sai ya ɗaga hannu ya wanka mun mari, ya ce wallahi yanzu na ɗakin nan zai kashe ni, burin na ɗakin nan ba. Daga nan kawai sai ya ɗauko direba na ya cika mu a wajen nan goshina.
Barista AU Hajji lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam wanda kuma ke bibiyar wannan harƙalla domin tabbatar da adalci. Ya bayyana cewar babban abin mamaki dangane da wannan lamari shine yadda bayan ya gama aika-aikarsa sai kuma ya nuna cewar wai ya ma haukace. Alƙali kuma ya aike da shi gidansu don yi masa maganin gargajiya.
Kama shi har an gurfanar da shi a babban kotun magistrate da ke da matsuguni a fada. To amma kuma bayan da aka dawo sai ya nuna ya haukace, kuma an fara mashi maganin gargajiya. Kuma mun sa ido ne mu tabbatar da cewa ta samu adalci.
Kamata ya dai a aika wa likitoci su binciki maganaɗisin madula oblangatar kwakwalwar wannan mutum domin a tabbatar da cewa haukan yake yi ko kuwa dai iya shege ne. Mutane da dama dai na cewar ko a cikin mahaukata dai wanda zai kalli matarsa ta aure ya mata raga-raga irin wannan sai wanda ya kai mukamin birgediya janar na mahaukata. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. A yau ne rukunin matan da ke gabatar da shirin nan na mata a yau ta gidan talabijin ɗin Arewa 24 suka kai ziyara hukumar Hizba ta jihar Kano domin ƙulla abota da kuma neman ɗaukin hukumar bisa yadda malamai a Kano da ma wajen Kano suka yi musu ca tun bayan wani siɓil da baka da aka yi a cikin shirin, inda guda daga masu gabatarwa Aisha Umar Jajeri take hakaito wani labari kan cewar wani zai saki matarsa saboda bata gaishe shi ba, inda ita kuma take cewar to shi idan bata gaishe shi ba ai sai ya gaishe ta. Wannan furci ne a yanzu ke ya mutsa hazo, inda har malamai ke sukar lamirin shirin suna Allah wadai da yadda suke zargin cewa waɗannan mata ba su da aiki illa kangarar da matan aure. Yanzu haka dai an yi zaman farko tsakanin hukumar Hizba da waɗannan mata masu gabatar da shirin bayan da suka buƙaci Hizba da ta shiga tsakani domin suna ganin ba a fahimce su ba. Halima Ben Umar guda ce daga cikin masu gabatar da wannan shiri na mata a yau. Ta ce hakika sun je Hizba kuma sun je ne domin dai a shiga tsakani a kuma yi wa tufkar hanci. To cikin malamai da ake yada maganganunsu a kafafen yaɗa labarai dai kan wannan batu, an ɗauko wata fatawa da wani malami ya yi a can baya inda yake bayyana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai ziyara safiya da maraice ga matansa na aure domin dai gaisawa da su. Sai dai a ra'ayin malamai irin su Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible yana ganin cewa akwai lam'a cikin waccan fatawa. Domin bai kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaishe da matansa ba, sai dai a ce su ne suke gaishe shi.
Ga dai ra'ayin malam akan wannan batu.
Na ji kuma wani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake zuwa igaida matansa da safe kullum kuma da yamma ma. Wannan duk abin da muka karanta a hadisi ba za a iya kawo hujja akan wannan ba. Tunda ilimi kogi ne, muna kiran malamin ya fito da hadisin, ya fito a inda yake.
To Allah ya sa mu dace, za mu ci gaba da bibiyar jin ra'ayoyin malamai domin ci gaba da fatawa akan wannan batu. To da wannan kuma bari mu je ga batun matar nan da alkali ya aike da ita kurkuku da tsohon ciki bayan da aka zarge ta da hallaka makociyarta. Yau dai lauyan matar ya buƙaci a bayar da belinta tunda ma har ta haihu a gidan gyaran hali. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
An gurfanar da Amina Musa a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman Na Abba bisa kunshin tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen na 221. A zaman kotun na yau, layan wanda ake tuhuma Barista Nazir Uba ya roƙi kotu ta ba da belin wanda ake tuhuma, amma rashin halartar lauyan gwamnati kotu bata ba da belin ba. Kotu kuma ta ɗaga zaman zuwa ranar 24 ga wannan watan domin yin nazari, ta kuma umarci mijin marigayiya da ya bayyana a gaban kotun a wannan ranar. Ana da zargin Amina Musa da kashe makociyarta mai suna Sa'adatu Muhammad ta hanyar jifanta a cikin gidanta bayan da wani rikici ya haɗa su a unguwar Darmanawa tunan baya da suka wuce, kuma ake zargin jifan ya sanadiyar rasuwarta. Bayan kammala zaman, lauyan da ke kare wadda ake tuhuma Barista Nazir Uba ya bayyana filin Inda Ranka cewar yana ɗaya daga cikin neman belin da suka yi saboda wadda ake tuhuma ta haihu a cikin gidan gyaran hali kuma suna buƙatar samun kulawarta a waje.
To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da muka rubuta a cikin roƙonmu domin kotu ta duba halin da take ciki, duk da cewa gwamnati tana ƙoƙari wajen ganin cewa an samar da kayan alatu a gidan gyaran halin, to amma dai ba kamar waje ba. Ba da ita beli ba yana nufin wai shi kenan cewa bata aikata ba ko kuma a'a ta aikata.
To Allah ya kiyashe mu da hawa dokin zuciya. Daga jihar Anambra kuma wata matar ce ta tafasa ruwa ta yi masa wasali da barkono ta kuma watsa wani mutum da ke haya a gidanta saboda ya gaza biyan kuɗin haya. Wakiliyar mu Zannira Garba Balladi tana da ci gaban labarin.
Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ce ta damƙe matar mai gidan haya da ake zargi da kuzawa ɗan hayar ta tafasasshen ruwa mai ɗauke da barkono. Matar da ake zargin mai suna Amaka Okonkwo ta haɗa tafasasshen ruwan zafi tare da barkono sannan ta kuza mutumin mai suna Imaban William wanda yake haya a gidanta wai don saboda ya gaza biyan ta kuɗin hayar gidan da yake zaune. Tun bayan faruwar wannan al'amari dai, waɗanda suke makwabtaka da gidan da abin ya faru suka yi gaggawar sanar da 'yan sanda waɗanda suka samu nasarar cafke matar domin gudanar da bincike. Kwamishiniyar harkokin mata ta jihar Anambra, Mrs. Efe Obinabo, ta ziyarci asibitin da aka kwantar da wannan mutum, inda ta ci alwashin gwamnatin jihar ba za ta bar wannan rashin imani ya tafi a banza ba. Domin da zarar 'yan sanda sun kammala bincike za su gurfanar da ita a gaban kotu.
To Allah ya kiyaye gaba. Shi kuwa kamfanin nan na Sweet Ride da ya zo da sabuwar hanyar takaita mutane wahalhalu da fargabar batan kaya ko kuma matsalar tsaro, ya bayyana a nan Kano domin fara hidimta wa al'ummar jihar Kano wajen magance musu matsalolinsu na sufuri. Tsari ne na kiran abin hawa a Daidaita Sahu ko kuma mota daga duk inda kake a faɗin Kano ya zo kuma ya kai ka duk inda kake buƙata a farashi kankani duk kuwa da tsadan mai da ake ciki. Ba kuma tare da wata tangarɗa ba. Cikin sauƙi za ka shiga wayarka ka kuma sauke manhajar wannan kamfani na Sweet Ride wato app, daga nan sai ka bi umarnin da ake baka. Kafin kiftawa da bismillah za ka kammala kuma cikin ƙanƙanin lokaci da ka danna ka buƙaci abin hawa za ka ga mota ko a Daidaita Sahu sun tsaya a gabanka domin ɗaukar ka a kai ka duk inda kake buƙata. Wannan kamfani na Sweet Ride zai fara aiki gadan-gadan daga ranar 30 ga watan da muke ciki. Za ma a yi bikin ƙaddamarwa a filin wasa na Kano Pillars da ke Sabon Gari da misalin ƙarfe 9 na safe a wannan rana ta 30 ga wannan wata da muke ciki. To Allah ya kai mu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga tashar Malam Ƙata kuma, inda ake zargin wasu ɓata gari sun mayar da tashar mafaka domin aikata miyagun laifuka, musamman ma safarar miyagun ƙwayoyi. An cafke wani dilan wiwi da ke amfani da wannan tasha ta Malam Ƙato wajen gabatar da wannan muguwar sana'a, inda yake sayar da wiwi kala-kala ciki har da ma samfurin ɓirka akan farashin sari ko sayan ɗaiɗai. Wannan matashi mai suna Rayyani Ibrahim da aka fi sani da Yelo ya shaida wakilin Abubakar Musa labaran cewar ya shafe shekaru 5 yana cin kasuwarsa a wannan tasha cikin rufin asiri ba tare da sa idan kwalawa ba. Wannan dai shine karo na biyu da aka kama shi Sai dai ya ce an yi na farko an yi na ƙarshe, matuƙar za a rufa masa asiri a ƙyale shi, in an sake shi makarantar allo ma zai koma, sannan ya ci gaba da sana'arsa ta sayar da fiya wata.
Eh, wannan shine dai kamo na biyu wanda aka kawo ni nan gurin, amma in Allah da irin haka ba za ta ƙara faruwa ba da yadda annabi. Rarrabuna da in sai da ita ma na kwana 2 wallahi.
Dama dai an daɗe ana kuka bisa yadda wasu ɓata gari ke amfani da tashar ta Malam Ƙato wajen aiwatar da wasu muggan laifuka. Don haka ne ma mutane ke kira ga gwamnatin Kano da ta sanya idanu kan wannan kasuwa. Banda wannan ma, 'yan bijilanti sun kama wasu mutanen da tarin ƙwayoyi a wannan tasha baya ga waɗanda jami'an yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ke kamawa. To Allah ya kiyaye. A yau ne kuma gamayyar ƙungiyoyin kishin al'umma suka bijire umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wajen gabatar da zanga-zangar limana tare da yin tattaki daga ƙofar Nasarawa zuwa fadar gwamnatin Kano tare da miƙa wa gwamnan Kano wasiƙar da ke ƙunshe da buƙatunsu. Ƙungiyoyin da yana yin zanga-zangar ne domin a ɗauki mataki kan farcin da guda daga alƙalan kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi, inda ta ce wani babban lauya gangaren mai lambar girma ta SAN ya yi mata tayin cin hanci, lamarin da ke ci gaba da jawo kace na ce a Kano. Da yake karɓar masu zanga-zangar a fadar gwamnatin Kano, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi alkawarin miƙa wasiƙar su yadin biyadin ga shugaban ƙasa, kuma yana da yaƙinin za a ɗauki mataki.
Daga yadda muka ga kun taho, kun zo har wannan gida, babu mutum ɗaya mai makami a wannan guri. Kuka kuka kawo.
To amma fa tun da sanyin safiya kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya aike da saƙon hana wannan zanga-zanga domin ya ce ba ta da tushe mai ƙarfi.
Muna kira ga masu shirya wannan gangami su sani cewa duk wani yunƙuri na rashin mutunta ƙungiyar ƙwadago tare da hukumomin tsaro a jihar Kano abu ne na rashin wayewa da barazana ga tsaron ƙasa.
To sai dai kuma aikin gama ya gama domin an rigaya an gabatar da wannan zanga-zanga. Har ma jagoran masu zanga-zangar Kwamarat Ibrahim Waiya ya ce ai kwamishina ba shi da ikon hana su zanga-zangar, matuƙar ba ta saba da kundin tsarin mulki ba, balle kuma a ce sai sun nemi izinin 'yan kwadago.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu ba sa buƙatar amincewa ta NLC idan za su yi abu, zaman kansu suke, zaman kanmu muke. Muna tarayya ne daga lokaci zuwa lokaci wajen yin wani abu.
To shin ko menene matsayin kundin tsarin mulkin ƙasa kan zanga-zanga? Barista Abba Hikima Fagge lauya ne masanin kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi mana ƙarin haske.
Sashi na 39 da sashi na 40 ya ba su dama su tattaru kuma su zanga-zanga su faɗi ra'ayikansu. Sannan kuma shi sashin da yawanci jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, suke amfani da shi wurin hana zanga-zanga, sashi ne na Public Order Act, wanda shekara da shekaru kotun ɗaukar ƙara ta Najeriya ta soke wannan sashi. Saboda haka yanzu idan mutum zai zanga-zanga baya buƙatar izinin ɗan sanda.
To za mu ci gaba da jiyo ra'ayoyin masana don jin wai me matsayin zanga-zangar lumana a kundin tsarin mulkin ƙasar nan ne. Shin kuma jami'an tsaro na da iko ko kuma hurumi na hanawa? To da haka dai shirin ya zo ƙarshe, amma kafin mai sallama ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Amina Abdullahi, wanda mahukuntan asibitin lura da mafitsaran na Abubakar Imam ke neman naira 113,000 domin yi mata aiki. Wannan baiwar Allah ta gamu da ciwon koda ne har ta kai sai an ringa yi mata wanki. Mahukuntan asibitin suka buga lissafi suka ce 113 take buƙata, da haka suke roƙon bayan Allah a agaza. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi wanda shi kuma ya samu gurbin karatu a jami'ar Bayero da ke nan Kano, amma kuma kuɗin registration naira 95,000 ya ce bai san inda zai same su ba, don haka yake roƙon bayan Allah a agaza masa. Haka kuma har yanzu muna da ragowar ɗalibai da ke karantar fannin aikin likita a jami'ar ta Bayero da ke Kano, kuma har yanzu kuɗin registration ya tsaya musu, don haka suke fargabar haƙura da wannan karatu bayan sun rigaya sun yi nisa. Na haka dai ƙofa a buɗe take ga duk mai son taimakawa da abin da ya sawwaka, ko kuma ya ɗauki nauyin wasu daga waɗannan ɗalibai ko ɗaya ko biyu ko uku ko kuma ma abin da ya sawwaka. Ƙofar dai a buɗe take da fatan za a ci gaba da taimakawa. Haka kuma ana sanar da duk wani manomin kifi a jihar Kano da makwabta da ya dakatar da sayar da kifinsa a tsohon farashi na naira 1,400 ko naira 1,100 daga ranar Lahadi 20 ga watan da muke ciki. Ƙungiya tana yin yunƙurin samar da sabon farashi mai rahusa kuma mai riba. Ana ƙara jan hankalin manoma da su yi haƙuri su jira sanarwar ƙungiya ta sabon farashi nan ba da jimawa ba. Sanarwa daga sakataren ƙungiya Yusuf Abdullahi Yakubu.